Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sabuwar shekara. Yau 2 ga wata zan kawo mana darussa na wata-wata. A masu burujin Usud, wanda daga su zan ɗora in yi gaba, su yi haƙuri mu gama na wata-wata. Kuma insha Allahu daga burujin Himlu har zuwa Hutu a wannan bidiyon duka zan yi bayanin shi daga farko har ƙarshe, kowa zai ji nashi ba tare da ciccirewa ba. Sannan bayan haka sai in koma in ɗauka daga Usud na shekarar gaba ɗaya kenan, kowa in mishi nashi insha Allah. Kafin nan, bayan barka da sabuwar shekara, ina mana fatan alkhairi, kuma ina mai sanar da mu cewa wannan tasha ko channel ko kuma kanal ta Mata Yassar tun shekarar da ta gabata ta shiga sahu na tashoshin da YouTube suka amsa kuma suna biyan su, diba da ɗan ƙoƙari na da kuma jajircewa ta masu kallo. Saboda haka masu liking wa videos da share ko kuma partage, ina godiya sosai. Gaskiyar magana, ina gani kuma abin yana amfana sosai. A yi wa bidiyo liking yana ƙara ƙwarin gwiwa, kuma yana ƙara sa a YouTube su ɗauki wannan bidiyo su ƙara nuna wa mutane cewa wannan bidiyo ne mai amfani. Saboda haka ina godiya a kowane lokaci ga masu sharing, ina gani, ina godiya sosai. Sannan kafin mu shiga bidiyon, za mu fara ne da burujin Himlu. Kafin mu shiga bidiyon, cewa a code na wannan shekara na yi mana bayani akan sana ce ta ban maciji. Wannan sana ta Suban za ta fara ne a 29 ga wannan wata na Janvier ko kuma Yanayar ko wannan dai January, a lokacin da akwai wiladatul kamar a sabon wata a burji na Dalo insha Allah. Kafin dai wannan lokutan, insha Allah zan yi mana bayanin watan bi akmalihi dukkan shi dangane da kowane buruji insha Allah. Wanda tun kafin mu shiga a bayani akan burujin Himlu, ga ɗan takaitaccen bayani kusan na kowa da kowa, wanda abu ne sananne. Za mu shiga ko mun shigo wannan shekara, wanda yau muna 2 ga wata, a kusan wata yanayi na da yawa daga cikin mutane ba a shigo cikin yanayin a abubuwa masu daɗi ba sosai. Aglabin nas, mafi yawan mutane, saboda taraju ɗin muri, kamar yadda na yi bayani, wanda zai zo gidan Sultan a daga 6 zuwa 7 har zuwa 16 ga wata, lokuta ne wanda akwai buƙatar jin shawarwarin wannan lokutan. Kusan wannan shine muhimmin dalilin da yasa na aji wancan darussa ma na kawo mana na watan, saboda yana da fa'ida. Yanayi ne wanda akwai intikalin Zuhura zuwa Dalwu, kuma Murika zai yi muƙabala da Bluto da kuma iktiranin shi a 14 ga wata, da abin nan wiladatul iktimalul kamar a burjin Sultan. Waɗannan duka abubuwa ne wanda suna da buƙatar samun sharhin su insha Allah, kuma zai zo duka wa kowa kuma a burjin shi, diba da shi nawan shi ne, shi nawan shi ne, duka dai zan yi bayani insha Allah. Abu dai da ake buƙata a gun kowa da kowa, kamar yadda na ce dan takaitaccen bayani na kowa da kowa ne, shine nisantar yin sauri sauri cikin al'amura ko gaggawa. Saboda 3 ga wata, wala Allah shi ma zan zo bayanin 3 ga wata, daga 3 ga watan nan abin da ya ɗan yi gaba, lokuta ne wanda wala Allah, Allah ya kiyaye, za mu iya jin wasu tashe-tashen wasu abubuwa na hankali ko wasu haɗurra, ko mu ga haɗurra da ido, ko wani lamarin harkar jirage haka dai. Allah ya kiyaye kada a samu hawadis, haɗurɗuran dai kamar yadda na yi bayani, musamman dai a ta fanni daban-daban, ko rugujewar wani abu, ko haɗarin jirgi, ko dai abin da ya kama da abu ne wanda mutum ba zai ji daɗin shi ba, ko a labarai haka nan, ko abin da ya kama da wannan. Sannan ranar 16 ga wata, taraju ɗin nan ya gama, Murika ta kasance a Sultan, a rana kuma a tun farkon watan ma tana burujin Jadiyu har zuwa 19 ga wannan watan. Sannan bayan 19 ga wata, rana za ta shiga burujin Dalu, kuma za ta yi zawiya ta Ektran tare da kaukabin Buloto. To wannan gundarin bayani ne, zan shiga bayani ɗaya bayan ɗaya tare da ambata wa kowa a burujin shi da tasirin zai kasance. Yanzu sai mu fara da burujin farko, Himlu. Masu burujin Himlu, mun shigo wannan sabuwar shekara a kaukabin rana Shams kenan yana burujin Jadiyu har zuwa 19 ga wata. Saboda haka za ku fa'idantu da tsara yanayinku na baya wanda ya wuce, wala Allah wasu abubuwa sun taso wanda ba su yi daɗi ba, da shaharar ku da wasu abubuwa dai da za su taimake ku. Za ku amfana da tasirin rana a Jadi, ku amfana da wannan abin. Sannan bayan 19 ga wannan wata da muke ciki kenan, nisfi na biyu, Shamsu za ta kasance, kaukabin rana zai kasance a burujin Dalwu, wanda marhala ce ta ijtima'iyya, a yanayin ƙara cuɗanya da mutane. Mai yiwuwa ka samu wani kwantaragi ko 'yan ƙwallo ne ko dai ya kake, ya zama daga wata ƙungiya ka samu damar shiga wata ƙungiya, ko daga wani lamari ka samu ka indimam da ya ka shiga cikin wani yanayi dai sabo insha Allah. Sannan Zuhura a hutu marhala ce ta waraka cikin wasu al'amura na baya da suka gabata, wala Allah jinya ne. In an ce waraka, ko da dai daga talauci ne zaka fita, waraka dai waraka ce, marhala ce dai ta abin da aka ɗanɗana a shuhur na madi, watanni na baya. Marhala ce ta shifa Zuhura a hutu. Wannan dama ce dangane da masu burjin Himlo. Sannan muka duba Murika a Surtan daga 6 zuwa 16, wannan lokuta ne musamman dangane da mai wannan burji. Kowa zan yi nashi bayani. Lokuta ne na matsaltsalu gaskiya, musamman in muka ɗauka daga 6 ga watan Yanayar, watan nan na farko, har zuwa 16 ga watan. Waɗannan kwanaki na tsakani lokuta ne da ya kamata ka kula, kada ka nesasa, ma'ana kada ka la tafaqam wajen sayan abu mai daraja sosai. Ka kula sosai, abu da ya kasance samin ne, thamin yani mai daraja sosai, ko aka na safka, wani yarjejeniya ko kwantaragi ko wani abu, ka kula sosai a daidai wani lokacin. Ko da wani muhimmin abu, gida, mota, wasu abubuwan saya, ka kula mai wannan burji na Himlu. Sannan kaukabin kamar, wata kenan, zai yi iktimal ɗin shi, cikar wata kenan, a burjin Surtan ranar 14 ga watan da muke ciki wannan, tare kuma da iktirani da kaukabin Murika duka a Surtanin. To masu wannan burji, wannan iktimal da iktiran shi ma akwai ƙalubale a cikin shi na fannin a'ila, iyalanka, gidanka ko mata ko harkar zamantakewa, ko kuma abin da ya shahi al'aba wal ahal, nau'i na cikin gida dai, matsala dai ta ahali ta cikin gida, za ka iya samun wani ƙalubale kenan. Masu wannan buruji sai su kula da dangane da wannan shawarwari na watan yana. Zan ɗan yi mana a tattaƙaice saboda kowa ya samu, kuma mu koma mu ɗauki hanya akan sauran darussa da muka jingine. Wannan wata yana da 'yan damammaki. Wasu lokutan sai in ambato mana abubuwan da ya kamata mutum ya nisance su, yani saboda masu kyau ɗin ko da ba a ambata su ba, in sun zo su alkhairi ne, amma marasa kyan in aka ambata su, in ka ji kai amfani da shawara, sai ka nisanci wasu abubuwan. Kenan dai shar shi ake gabataswa akan asani wanda makduri, ma'ana kaddara. Wasu kan ci kaddara ba ta jin addu'a, tana jin addu'a, saboda inda addu'a ba ta tasiri ba zai yiwu a ce a mutum ya dukufa akan addu'a tana kau da bala'i ba. Abinda Allah ya so ya sassauta ma shi ko kuma ya tseratar da kai da shi, sai ka samu damar yin addu'a ko ka samu damar sanin wannan abin zai iya faruwa, sai ka samu Allah ne ya so ka sani ka kauce wa wannan abin. Abu kuma da ya kasance kaddara ne zai iya faruwa, in ka dage da addu'a, abin da zai tafi da kai in ya zo sai ya tafi da iyakun ne. Kenan kaga an samu dama dama. Sai mu takaita nan mu tsallaka burji na biyu, a Thauru. Masu burujin Sauru ko Toro, tun farkon watan nan kaukabin rana yana gidan taranku, kamar yadda muka sani yana gidan Jadiyu, wanda gidan tara kuma lokaci ne na balaguro da ya daidai da asfar, tafiye-tafiye. In kana da wasu tafiye-tafiyenka wanda suka dan samu jinkiri, wannan lokuta ne wanda za ka iya, akwai dai damammaki sosai cikin umur ta kusul safar. Kuma safar din ma zai iya ya kasance na abin da ya shahi diniya ne, lamarin balaguro akan lamarin addini ko wani abu mai fa'ida ko yanayi dai wanda za ka yi kuma wala Allah ka samu fa'ida a ciki, musamman ko da balaguran ne. Sannan kuma zai iya yiwuwa akwai al'amura da suka shahi mashara'anta ko alƙalai ko abin da ya kama da wannan daga farkon watan har zuwa 19 ga wata. Yayin da kuma rana ta yi intikali zuwa kaukabin nan na goman ka, ma'ana Dalu, a wannan lokacin 19 ga wata kenan, wannan rana a Dalu ta tahassan alaƙa ma'al mujtama, zai kyautata ma'amalarka tare da mutane da ayyukanka da shugabanninka na gurin aiki ko mai gidanka. Kuma za ka iya samun wasu hadaya, kyautoti daga makusantanka. Sannan a bayan 19 ga wata har zuwa ƙarshen watan, za ka iya haɗuwa da wata alaƙa ko ta soyayya daga wani mutum mai nisa, sawa'un mace ko namiji.
Ko wata tsohuwar alaƙa ko wata sabuwar alaƙa dai daga wani mutum wanda yake nesa yake ba kusa yake ba. Sawa'un ko da a garin kake, a garin ka yake, zai iya kasance nesa da kai yake, ko kuma nesa da kai yake cikin fahimtar yanayin rayuwa, wani yanayi ya kawo alaƙa ta haɗu da kai da shi. Akwai dai mai yiwuwar haɗa alaƙa da wani mutum wanda yake nesa. An ce alaƙa, zai iya ta soyayya ce, zai iya ta alaƙa ce ta harka ko na kasuwanci ko wani abu, alaƙa dai mai kyau insha Allah. Sai bayani na gaba, wala Allah ya kasance ba shi da daɗi sosai, amma dai mai daɗi ne saboda in ka ji zaka ɗan kula sosai. Daga 6 ga wata har zuwa 16 ga wata akwai tasirin Murika da zai ke kasance tsamo-tsamo a Sultan kenan daidai wannan lokaci, 7 ga wata har zuwa 16 duka. Kuma wajen Afrilu na yi bayani zai koma zuwa burjin Usud. To wannan lokuta ne musamman daga 6 dai zuwa 16 ga wata na Yanayar, watan farko kenan, lokaci ne wanda za a iya samun matsala ta cikin gida ko matsala ka da 'yan uwanka ko makwabta. Ka kasance hallau a ankare. Wannan ranaku ne 6 zuwa 16 wanda mai yiwuwa sukan iya ɗaukan lokuta ne na haɗurra. Sannan iktimalul kamar hallo, kaga dai duka a cikin 16 ne. Iktimalul kamar tare da abin ga iktiran kuma da kaukabi na Murika zai yi iktirani da iktimalul kamar ranar 14 ga wata. Kaga musamman dangane da kai a gidan ukun ka ne haka zai kasance, mai wannan buruji na Thaur kenan. To wannan ma ka kula, za a iya samun lalacewar abin hawa, haɗari cikin tafiya. Ka kasance ka kula da abin hawanka kafin tashi. Wannan abu ne wanda yana da matuƙar muhimmanci musamman a 'yan lokutan nan da na ambata insha Allah. Kuma hasashe yakan iya zauwa bai hau kan kowa 100% ba, amma dai kusan ba makawa wasu tasiran sai sun faru da aglabin nas, mafi yawan mutane. Sai mu takaita dangane da masu Thaur, mu je burujin Jauza. An muka zo bayani akan burujin gidan uku Jauza'u, mun shigo wannan shekara a rana na gidan takwas ɗinku, burujin Jadiyu kenan, har zuwa 19 ga wata. Al'amura ne na harkar mal, kuɗi, alaƙa hamimiyya, wata soyayya haka nan. Sannan masu wannan buruji na Jauza'u za ka same su sun mai da hankali da tunaninsu akan al'amura da suka shahi harkar kuɗi, harkar wani sharaka, yanayin da za a haɗu a tattauna da bisa wasu lamura na harkar da za ta kawo kuɗi har zuwa 19 ga wata. Bayan nan kuma zai intikali zuwa burujin Dalu, shi kaukabin Shams kenan. Wannan kuma lokuta ne na kenan ya zo gidan tarakka, lokuta ne na asfar, balaguro da tartibu umurul kanuniya, jeran tsara da tsarawa da jerantawa na abin da ya shahi harka. Zai iya a wasu ne ko a da yawa daga ciki, harka da ta shahi mashara'anta, harka da ta shahi takardun balaguro, harka da ta shahi wani abu dai za a nema a takardance da sauransu, da kuma harka dai akwai ta balaguro. Sannan akwai Zuhura zai kasance a gomakka duka a wannan wata na farko. To abin da ake buƙata, kada ka yawaita aiki sosai tukuru, hakan zai iya taba maka lafiyar ka. Diba tasirin wannan kaukabi, ka ba kanka qistan khafiya min raha, wani kaso. Kada ya zama aiki shine komi da kominka, ka dan ba kanka kaso na ɗan hutu. Wannan yawaita aiki a wannan lokutan zai iya baka wata matsala da zaka iya yin diba da yawancin gajiya, ka iya yin wasu kusakurai a aikin naka ko a jikinka ko a rayuwarka. Masu wannan buruji na Jauza, wala Allah akwai ma'amalar kuɗi sosai ko waiwayen baya akan lamarin kuɗi, saboda 6 ga wata, 6 zuwa 7 ga wata har zuwa 16 da kuma rana ta 14 duka na ɗan taɓo muhimman bayanai cikin wannan. Rana ta 14 akwai iktimalul kamar da iktiran na kaukabin Murika. Kuma akwai dai i'adatin nazar, sake waiwaye akan wani al'amari wanda ya kasance na harkan kuɗi ne ko harkar bashi ko kuma harkar akawun ko dai ya ne yake. Akwai waiwaye da sake diba lamarin abin da ya shafi harkar aljihu, shi da ficin harkar kuɗi insha Allah. Sannan iktimalul kamar ɗin nan zai kasance a manzilar kace ta biyu kenan. Kaga manzila ce gidan biyu, gidan kuɗi ne. To ka kula da yawan karkashe kuɗi ko fitar da kuɗi ko siyan wasu abubuwa da zimmar kasuwanci ko wani duna ko wani abin nan dai wanda baka yi nazarin su sosai ba, ka kula sosai. Sannan akwai wiladatul kamar, shi wannan kamar ɗin da ya yi iktimali. Akwai wiladatul sabon kamar na sabuwar sana wanda ake ce mata sana ta Su'uban, ta macijiya, a ranar 29 ga watan nan, amma a gidan taraka ne. Wannan ma marhala ce, mun ce gidan tara kusan kowa ya san gida ne na balaguro. Marhala ce ta balaguro da sauya makan mai yiwuwa, ko sauya gidan haya misali, ko fara wani abu Sabo wanda ya keɓanci harkar takarda ko mashara'anta ko abin da dai kama da wannan. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da ƙarshen watan nan dai lokacin wiladatul kamar. Akwai sababbin abubuwa da za su faru, ka ribace su. Sai mu tsallaka buruji na gaba ma wato Surtan. Bayanai akan burujin Surtan a wannan wata da muka shigo, 2 ga shi yau. Mun shigo wannan wata ne a tare da tasiri sosai na kaukabin Shams da yake gidan bakwai ɗinku. Saboda haka gaskiya in mace ce Surtan ko namiji ne Surtan, ya kula sosai, za a iya samun wargajewar a alaƙa ko rabuwa ko abin da ya kama da wannan, sawa'un fannin masoya ko fannin ma'aurata, a kula da wannan sosai. Akwai tasirai da yawa dangane da wannan burji, musamman a wannan watan. Akwai taraju ɗin Murika da zai dawo gidan shi kuma a cikin watan yana halin taraju, kuma ya ci gaba da taraju zuwa can gaba, ya kama tahiya kai tsaye zuwa gidan biyunka. To a daidai wannan lokacin da yake gidan rana ke gidan bakwai ɗinka, sannan Murika na taraju tare da iktiran da sauran bayanai da na yi. To rana kuma na burjin Jadiyu a farkon shekara, a farkon watan afwan, har zuwa 19 ga wata. To waɗannan lokuta lokuta ne wanda za a iya samun rabuwar alaƙa da sauransu, sai mu kula sosai. Sai mu je bayani na gaba. Bayan 19 ga wata, rana ta je burjin Dalu. Surtan zai himmantu da al'amura na kuɗi sosai sosai, da harkokin bashi, da wala'alla sababbin alaƙoƙi na soyayya ko na ma'amalar shi da mutane, da ragba shadida fi taqarub ma shuraka aw habiba. Zai ma'ana nau'i na so ko soyayya ko wani abu zai iya aure shi, sawa'un ko dai ya yake, bayan intiƙalin rana daga Jadi zuwa Dalo. Sai bayanin ka na gaba, Surtan. Bayanin Surtanu na gaba bayani ne akan tasirin kaukabin Zuhra wanda yake taranka, wanda hakan zai baka damar kwaɗaituwa. Zaka samu wasu daga cikin masu wannan burujin sun kwaɗaitu da abin da ya shahi tanaqulat wal asfar, balaguro ko son ka gusa daga nan ka je can, da kuma tanaqulat ɗin ma zai iya kasancewa ba'ida ne, nesa ake son zuwa, da sake waiwaye akan al'amurra da ka dogara a kansu tun a lokuta na baya, zaka ƙara sake waiwaye a kansu. Sannan akwai Murika a burjinka shida bakwai har abin da ya gaba. Na yawaita bayani akai, kawai zan ci gaba da bayani. To a wannan lokacin kuma kusan har zuwa rabin shekara ne Murika zai kasance a wannan tsakanin kafin yake kaiwa, tunda na ce Afrilu ne, kenan an kusa rabin shekara. To abin da ake wa mai wannan buruji na Surtan nasiha akai shine ya nisanci mashakil, duk wani abu da zai kawo mishi matsala ya dan nisance shi, ya kula sosai, ya karanci lamura kafin yake shiga. Sannan da yawan kashe kuɗi ba tare da nazari ba, saboda buruji ne wanda yau menene a samu a kashe ne, gobe a karya da ruwa. Yana da ma'amalar nan ta rashin tattali wani lokacin, gaskiyar magana, da kuma ƙoƙarin kiyaye nau'i na yanayin lafiyar shi. Akwai buƙatar wannan kafin bayani na gaba, wanda bayanin na gaba ma yana da alaƙa da lamari na lafiya, shine iktimalul qamar tare da iktiran duka a burjinka 14 ga wata. Sannan abin da ake buƙata shine wannan haɗaka ta iktiran da sauran iktimal na kamar za su iya sababa maka wani nau'i na rashin lafiya na zuci ko kai, suda ko ciwon kai ko abin da ya kama da wannan. An muka ƙetara gaba, a 29 ga wata akwai wiladatul kamar a burji na Dalu kenan, ranar 29 ga wata, wanda Dalu kuma gidanka ne na takwas. To bidaya ce ta abubuwa, fara abubuwa ne wanda suke sababbi dangane da mai wannan buruji, kuma masu amfani, da kyautatuwar nau'in shigar kuɗi da sauransu. Wannan lokaci mai kyau gaskiya, muhimmi ne jiddan. Wa mumkin alaƙa sirriya, kuma za a iya samun wasu ma'amaloli na sirri wanda a asirce suke, ba kowa ake so ya san su ba sosai. Za mu iya takaita a nan dangane da masu Surtan, tunda a taƙaice ne. Mu je burjin Usud Nari, gidan biyar. Mun shigo wannan wata na sabuwar shekara, kaukabin rana yana gidan shidan ku. Saboda haka za a samu yawaitar abubuwan da suka hau kanka, suka danne ka, alwajibat. Sannan akwai abubuwan da za su sa ka riƙa jin kamar ka gajiya ko wani nau'i na kasala ko wani abin nan, wanda haka in yawaita zai iya kai ga wasu ga rashin lafiya. Diba da mun yi bayani, wata ne na gida ne na shidan ka rana take. Sannan bayan 19 ga wata, wannan yanayi duka zai sauya.
Wannan yanayi zai sauya saboda rana za ta yi intikali zuwa bakwai ɗinka. To yayin da ta yi intikali zuwa bakwai ɗinka, a kula, zai iya yiwuwa wasu matsaltsalu su bayyana tsakanin ma'aurata ko masoya. A kula sosai, amma kuma yana da sauƙi-sauƙi akan gwagware da samari da 'yan mata. Ma'aurata dai su fi kulawa saboda ishara ce ta zawaj. Mai yiwuwa za a iya samun wata dama, kasancewa Zuhura ado ce a gidan bakwai. Abin da nake so a fahimta, ma'aurata su sun riga da sun san halin da ake ciki, za su iya samun 'yan matsaltsalu, kowa gwaska ne. Amma samari da 'yan mata, wannan tasirin na Zuhura da ƙyale-ƙyale zai iya ɗaukan su har a kai nau'i na zawaj. Kenan wannan zawaj ɗin ma akwai buƙatar kai nazari a kan shi, saboda akwai 'yan matsaltsalu, amma kuma ƙyalƙyalin Zuhura zai iya ɓadda hankalinka har ka kai ga ka amince. Ka dai nazari. Ina fatan mun fahimci wannan bambanci tsakanin, zaka ji wani guri an ce ma'aurata za a iya samun matsala, amma kuma gwagware ko samari za a iya samun dace da ƙulla soyayya da abin ga su samari sabon shiga ne, ba su san wannan matsaltsalin ba, kawai ƙyallin da kwalliyar da 'yan sauran abubuwan suke kai su. Akwai furas na irtibat, na haɗa alaƙar soyayya da sauransu. Sannan bayani na gaba shine bayani dai akan Zuhurar hallo za ta iya baka dama na tahsin. Wannan tasirin kaukabin rana, afwan na yi, wanda kuma ya haɗu da tasirin Zuhura. Zuhura za ta baka nau'i biyu. Bayan wancan kyale-kyalen, akwai kuma yanayi na kyautata yanayinka na samun shigar kuɗi da samun kuɗin kansu, mai yiwuwa ta hanyar wani aboki ko ya ma hanya. Sannan kai ma akwai wata alaƙa ta sirri ta soyayya, ko dai wani alaƙa na ayi a samu kuɗi wanda a asirce ne. Musamman dai harkar soyayya, akwai ko da ka ga wata ne a sirrance, ita ta sani ka dan fara bayyana kanka gidansu ba. Akwai dai irin wannan nau'in alaƙoƙi, diba da kai sabon shiga ne. Bayanin ku na gaba sai mu je a bayani ne na Murika a gidan 12n ku. To wala Allah nan ma a kula, ana Surtan kenan, shine gidan 12, kuma yana halatu taraju, halin taraju kenan a gidan 12n ka. Duka ina bayani ne akan burjun al-Usud. Taraju ɗin Murika a gidan 12n ka, gidan Surtan, ayyuhal Usud, ya kai Usud. Wannan zai baka wasu kamar makullai ne ko wasu damammaki da zaka fahimci wani yanayi na baya da ya wuce, zaka fa'idantu sosai. Ko da dai a fahimta ne, ka gane wasu lamura da suka dagule ko suka ɓace maka, yanzu ka fahimce su kuma ka amfane su a zuwa gaba kenan. Ba'dul ashiya wata tarayya, sauran wasu abubuwa da suka dan shigo maka a duhu, ko kai asara ko ka fahimta ba daidai ba, zaka samu dama fahimta kuma ka sauya ka gyara in ka so hakan, insha Allah. Iktimalul kamar ranar 14 ga wannan wata a gidan 12 naka dai ha'ilo gidan Sultan. Abin da ake buƙata shine ka nisanci a lokacin iktimalul kamar, ka nisanci duk wasu gurare da suke da haɗurra. Wani gini ne ya kusa zubewa, ka nesance shi. Wani al'amura dai, in na ce maka gurare wanda suna da haɗari, kawai ka nesance su a wannan lokacin, ko da akan abin hawa ne ko ya yake, shawara kyauta. Sannan da abin da ya shahi saba doka ko taka doka, ƙawanin kawai kundi dai na doka, ka nisanci tsallaka shi. Sannan akwai wiladatul kamar ranar 20 da aifin jaririn wata 29 a burujin Dalwu, wanda kai gidanka ne na bakwai mai wannan burujin. Damammaki ne ga shi ma ga wanda suke gwagware na samun ƙulla soyayya. Wala Allah wannan watan gwagwaren Usud za su ɗan sauya yanayi, ko auren ma kan shi, ko kuma abin da zai kai zuwa aure. Sannan kuma fannin ma'aurata akwai buɗe sabon babi, sabon babi na rayuwa. Wala Allah za ta iya kasancewa ka rubuta a wannan safa sabuwa wani abu, ya danganta da kai me za ka rubuta. Wasu shika za su rubuta, saboda kusan duk lokacin da ka ji uzzab suna mararin haɗuwar abu, ma'aurata su kuma suna nan suna cin ubansu. Wala Allah za a samu saɓani da har zai kai a sabuwar safhan nan wani usur ta mishi zafi har ya rubuta takardar saki, ko kuma jiki gidanku sai daga baya na waiwaye ki. Duka za a iya samun haka, amma kai nazari ka rubuta abu mai kyau a cikin sabuwar safa. Duk lokacin da aka samu wiladatul kamar akwai sababbin abubuwa, sawa'un su kasance mai kyau ne ko kuma akasin haka. Ma'aurata zai iya kasancewa abin zai dan shiga jini, ka kula. Amma sababbin shiga wanda suke gwagware a wannan watan mai wannan burjin, shi ma za su kasance an samu fursa ta irtibat insha Allah. Sai mu tsallaka gaba, burjin Al'azara'u.
Masu buruji mai logo na budurwa, ma'ana Vierge ko Virgo al'azara'u, ku kuma yanayi ne na tasliya, wani a fita a shakata a more, saboda rana tana kaukabin rana na biyar ɗinku. Za mu shigo wannan, muka ma shigo wannan watan, lokaci ne na ziyara, na ɗan fita a more da tare da iyalai da 'ya'ya da wanda suke ƙasa da kai shekaru. Wannan kuma lokaci ne na sararawa gaskiya dangane da da yawa daga cikinsu har zuwa 19 ga wata, yayin da rana za ta yi intikali zuwa burjin Dalo, shine shidanka. A lokacin za ka himmantu, mai wannan buruji da yawa za su himmantu da ayyuka sosai, za su himmantu ha'ilau abinda dai ake da buƙata su himmantu baya ga aikinsu, lafiyarsu, saboda wajibat, abubuwa da yawa za su hau kanku. Wala Allah lokacin hutun nan kun dan bar ayyuka ba su yi ba, in kun zo za ku linka, sai hakan ya kai ku har ga gajiya wanda za ta taɓa lafiya. To wannan dai shine bayanin. In muka tsallaka bayani na gaba, shine bayani akan Zuhura a bakwai ɗinka. Lokaci ne wanda ya daidai ga sabon jini, matasa kenan, damammaki na kyautata alaƙa su tare da 'yan matansu da masoyansu da zawaransu da sauran abubuwa. In muka tsallaka bayani akan Murika mai taraju a gidan 11 ka, Sultan kenan, za ka iya dawo da kallo, ko saurayi ko budurwa ko dai ya ake i'adatin nazar, kamar sake duba wasu al'amura cikin alaƙa wanda ka riga da ka yanke wannan alaƙar a lokaci na baya. Sannan mutane da suka kasance an yi wata ma'amala da su a baya, za ka iya tsintar su sun sake dawowa, ko kuma kai ka koma ma'amala da su, musamman dai su za su iya dawowa ta karo na biyu kulla wata alaka da kai. Sannan akwai iktimalul kamar, kamar yadda na bayani, ranar 14 tare da iktiran na kaukabin Murika, kai kuma a gidan gomanka. Wannan kuma abu ne mai daɗi, mai yiwa ya ɗaukaka ƙimarka da darajarka, musamman a fannin gurin aikinka da kake yi, kai mai wannan buruji, kuma ya baka dama na kyautata aikinka ko dai ya ne, kuma ka samu natija wanda take mai kyau insha Allah. Ka kuma mafi yawa aikin zai kasance aiki ne da dama ka mai da hankali a kan shi baya. Wala Allah a gurin aikinka ne za a ga ƙwazonka, a jinjina ma ko wani abu, ko dai ka kyautata wani abun, ko aiki ne na kai da kai. Akwai wannan damammaki a wannan lokaci. Bayaninka na gaba bayani biyu ne ya rage ko shawarwari biyu. Diba da kila akwai ɗaukaka, to a daidai wannan lokacin 6 dai zuwa ga 14, lokacin nan na kwamatalar kawakiban nan, akwai yiwuwar samun matsala da abokin aiki a gurin aiki ko abin da ya kama da haka, ko wala Allah wani ka samu yabo da ɗaukaka, ko ya zama ya hasadaka, ko wani hayaniya ya shiga kame dai. Sai na bayanin ka na gaba kuma na wiladatul kamar, ƙarshen wata, rana 26, burujin Dalu. To wala Allah gidan shidan ka ne za ka ga akwai bidaya jadida, wani fara wasu abubuwa ko himmantuwa da al'amuran da suka shahi neman lafiya ko abin da ya kama da wannan, saboda shidan ka ne. Ka kula da ka amfana da wannan dama ta aihuwar jaririn wata, ka gyara abubuwan da suke marasa kyau, ka fara abubuwa wanda suke masu kyau. A kana da damammaki sosai a wannan wata. A shawarar da zan ba da dai, a kula akai kuma zuciya nesa, mai al'azara'u kenan. In muka fara bayani akan masu sikeli, ma'ana mizan, mun shigo wannan watan, kaukabin Shams yana hudunku, kaukabin rana kenan, wanda tasirin nan zai baku tahsin, kyautata nau'i na gida da kyautata rayuwar gida da sauran abubuwa, da kuma samun damammaki ga gwagware ko samari, wani damar haɗa alaƙa mai mahimmanci da himmantuwa da abin da ya shahi iyalai har zuwa 19 ga wannan watan, yayin da rana za ta yi intikali kuma zuwa biyar ɗinka. Shamsu in ta kasance kaukabin rana in ya kasance a biyar ɗinka, mai yiwuwa kuma wannan lokaci ne na samun kuɗaɗe a ribata wannan sosai, dama ce mai kyau. 19 ga wata kenan, abin da ya gaba, nisfin sani na nisfi na biyu na wannan wata da muke ciki, ko ka samu wata kyauta, kyaututtuka daga wasu mutane haka ya zama sun baka. Zuhura a gidan shidanka, wannan kuma kyautata alaƙa ne tare da abokan zama da abokan aiki, za a samu damar fahimtar juna, sannan za a samu damar samun wasu ƙarin kuɗaɗen, musamman ga wanda suke aiki a gurin da ya sha kamar likitoci misali, ko kuma wanda yake aiki gurin sai da wasu ababen hawa, wanda kuma ya kasance mizan ne, akwai damammaki gaskiya wanda daga 19 ga wata abin da ya yi gaba. Bayanin ka na gaba ɗan tsallakuwa ne maka lokacin taraju wannan 6, 7 har zuwa lokacin da na taraju ɗin nan na kaukabin Murika, kulawa ya kamata kai, kana iya ka samu matsala da abokan shugabannin aiki ma nan kwata-kwata, ba ma abokan aiki ba, mai yiwuwa kuma da abokan aikin, amma dai ka kula da shugabanninka ko Wanda suke gaba da kai a gurin aikinka, kuma ka nisanci ƙila walƙal, ka ce na ce, an ce ka ce, wannan ka kame bakinka gaskiya. A wannan lokuta zaka iya faɗin wani abu wanda zaka iya ma rasa aikinka kwata-kwata. Sannan a keɓance mun duba 14 ga watan kaɗai, iktimalul kamar wanda zai iktirani da Murika. Wannan zai baka damar gano a wannan daidai 14n nan zaka samo, in an ci 14n ba lalle iyaka 14n ba, wala Allah a 14n ne ko wani a 15 ɗin ne ko abin da ya kama da cikin 'yan kwanaki dai 3 gaba ko baya. Zaka iya samun damar sanin wani sirri sirri cikin al'amarin aikinka. To wala Allah wannan tone-tonen sirrin ne zai kai ka magana da mudara ɗin shugabanninka, to ka ɗan kame bakinka ka san me zaka ce, ko kuma wani abu na daban dai wanda shahi gurin aiki dangane da masu wannan burji na Mizan. Akwai wiladatul kamar 29 cikin gidan biyar ɗinka kenan. Lokaci ne kuma na fadawa soyayya ga wanda ya ra'ayi. In aka fada zai iya kasancewa an samu damammaki sosai ko an yi dace da wanda ta dace da abin da ya kama da wannan. Lokaci ne dai na jin shu'ur, yanayi na a fada soyayya. Sannan ga mata masu wannan burji na Mizan wanda wal'alla suna neman samun juna ko aihuwa, lokaci ne wanda na wannan faruwar abu sabo da sauran wannan ƙarshen watan dai wiladatul kamar lokaci ne na sa'a da ikon Allah na samun juna. Wala Allah an haɗa shimfiɗa, Allah sa an samu rabo kuma mai amfani. Lokaci ne wanda yake munasib gaskiya, musamman ga masu irin wannan buruji kuma wanda suke neman aihuwa. Lokaci ne wanda yana kusa da dace da samun aihuwa da ikon Allah. Sai mu takaita a wannan burji, mu tsallaka burji na gaba. Burjin mu na gaba shine burjin Al-Aqrab. Mun shigo wannan wata, masu wannan burji na Aqrab, kaukabin Shams yana ukun su. Haka zai iya ba su dama. Uku gida ne na kiraye-kiraye, haɗuwa da mutane da 'yan takaitattun balaguro, ɗan tashi daga nan zuwa nan, babban balaguro a tara kamar da yadda muka sani. To za su iya samun tashattut, kamar ɗan yani wani abu da ya ɗan dame su haka cikin alaƙoƙinsu da kiraye-kirayensu da ziyarorinsu har zuwa 19 ga wata, yayin da kaukabin rana kuma zai koma gidan hudunsu. To wannan bayan komawa bayan 19 ga wata kenan, lokaci ne na himmantuwa da abubuwan da suka shahi, zaka ga sun karkata abubuwan da suka shahi harkar gida da ta sauya shi, abin da ya shahi cikin gida. Damammaki kuma akwai na samun hutuba da himmantuwa da abubuwan da suka shahi harkar uwaye. Duka dai lamura ne na cikin gida da sauran himmantuwa da abin da zai kai ga ka kasance mai gidan da abubuwa na uwaye da ɗan sauye-sauye dai. Gidan huɗu gida ne na uwaye. Ko kaban rana in ya tajalli a nan, ya bayyana a nan, to zai kaga masu wannan buruji hankalinsu ya ɗan karkata wajen mahaifa da sauran iyalai, gidan sauransu. Sai bayanin shi na gaba dangane da bayani akan Zuhra na gidan biyar ɗinka, wanda hakan ha'ilo zai sa ka ingiza zuwa soyayya ko kuma komawa cikin wata alaƙa ta soyayya wanda ta gabata, saboda kaukabin ku Hakim yana halin taraju. Mun sani kaukabin ku Hakim shine kaukabin Murika. Wannan zai iya dawowa da masu wannan kaukabin zikirayat, ma'ana wasu abubuwa, wasu tunani su riƙa aure shi na abubuwa da suka wuce a can baya. Hakan zai iya faruwa da masu wannan buruji kenan. Sai ka sanya za ka yi in kai nazarin wata shawara za ka yanke. Kaukabin Murikan dai zai shiga gidan taraka, Sultan kenan. Wannan in ya zo gidan tara kuma, na ɗan haddade lokutan a baya, dama ce ta ziyara dai, tunda halin taraju ne zai zo Sultan, dama ce ta ziyara ta balaguro a gurin da dama ka taɓa zuwa, amakin sabiqa, gurin da dama wannan mai buruji ya taɓa zuwa, ko kuma wasu al'amurra wanda suka shahi harkar shari'a ko wani abu ko takardu ko dai wani abu dai na a zamanance wanda dama batun yana nan ya lafa ne ya yi ƙasa, za su iya dawowa wannan batutuwan, ko wani sakamako na harkar shari'a ko harkar takardun balaguro ko balaguran su sake hutuwa wanda dama kila an daɗe ana jira zo. Wala Allah ko wani ku ne ya daɗe bai zo ba, zai iya ya zo a daidai wannan lokacin. Masu Al'aqrab, sai mu takaita matsallaka burjin Alƙaus a gaggauce, wanda lokacin sallah yayi. Mun shigo wannan wata, kaukabin rana yana gidanku na biyu kenan, masu wannan buruji na Alƙaus. To a wannan wata da muka shigo har zuwa kusan 20 ga wata, 19 ga wata kenan, masu wannan buruji zaka same su, yane ne za a yi kuɗi su zo, yane ne za a yi a inganta yanayi na harkar kuɗi. Zaka samu sun himmantu, ƙausu kenan, sun himmantu Kuma za su ci gaba da wannan nazarin, ya kasuwancin zai tafi, ya kuɗin zai shiga ya fita, ya za a yi a samu riba da sauransu, har zuwa 19 ga wata, yayin da intikali kaukabin Shams zai intikali zuwa gidan ukunsu a burjin Dalo kenan. Wanda in yayi intikali zuwa burjin Dalu, su kuma tasirin da zai ba su wannan, za su fara yanayi ne na fara kyautata alaƙa da makwabta da makusanta, ziyara ko haɗuwa ko kira ko zuwa tarurruka ko aure ko abin nan social media. Masu irin wannan buruji na Ƙausu zaka ga sun yawaita ko sun ribata ko sun yi wani abu dai mai muhimmanci a daidai wannan lokaci na rana da yake gidan ukunsu, bayan 19 ga wata zuwa ƙarshen wata kenan. Sannan dai kaukabin Zuhura, ku tasirin da zai baku masu wannan buruji na Ƙaus yayin da yake gidan hudunku, za ku ƙara himmantuwa da lamarin cikin gida da tsara abubuwan da suka shahi lamarin gida da kuma damammaki na haɗa soyayya dangane da wanda suke basa da auren. Sannan Murika zai yi taraju a gidan takwas ɗinku, burjin Surtan. Wannan wanda kuma damar da zai baku shine sake kallo na baya, sake nazari akan wasu al'amura na baya wanda suka shafi harkar kuɗi gaskiya da wani harkar haɗaka na al'amari na kuɗi ko kasuwanci. Kuma wasu zaka samu suna yanayin wannan lokacin taraju ɗin Murika suna haba-haba, kamar yanayin kwaɗayi na saduwa ko abin da ya kama da wannan, ko sha'awa zai ƙaru dangane da masu wannan buruji na Baka ko kuma Ƙaus. Sannan akwai yiwuwar ƙadiyya ta diyun, basussuka wanda ka cancance su a biya ka, duka za su bayyana dangane da mai wannan buruji, ko kai ya cancanta ka biya. Akwai dai lamari a taƙaice na basussuka a daidai wannan lokaci diba da taraju ɗin Murika, duka na yi bayanai a baya. In muka duba iktimalul kamar tare da iktirani na Murikan ha'ilau, musamman ranar 14 ga wata, ka kula sosai. Bari in tashi in tsaya ma kusan in daidaita amma bayani. Sabon mutum a wajen 14 ga watan nan, sabon mutum wanda baka san shi ba, baku cika alaka da shi ba, kar kai gaugawar yarda da mutum a wannan lokacin. Wallahi ka kula, ka kula, ka kula, saboda za a iya samun cuta ko yaudara ko damfara, gaskiyar magana, wanda mutumin nan bai shigo cikin rayuwarka ba, kuma kai da kanka zaka iya ka samu damar fahimtar wasu surruka wanda sun keɓanci yanayin alaƙa, sawa'un da budurwa ko da mata ko da wani mutum. Mai yiwuwa dai akwai wani nau'i da ake ana cutar ka ko za a cuce ka, za ka iya ka gano in ka fakkara sosai, ka nazara sosai. Kuma akwai yiwuwar nau'in wasu cuta da za a yi maka, abin da ya shafi harkar kuɗi, ka iya ka gane in ka yi nazari sosai, musamman a wannan lokaci da na yi bayani na abin ga iktimalul kamar. Akwai samun sanin sirrika wanda da baka san su ba. In kai garaje kuma akwai zamba cikin aminci tabbas. In na taƙaice, wani lokaci ne wanda na khida dangane da masu wannan burji ya yi daidai da a zo a yaudare su in ba su hankali ba, kuma akan al'amarin da ya shahi na dukiya ko kuɗi. In muka duba rana 29, akwai wiladatul kamar a gidan ukunka. A wannan kuma fara wasu abubuwa ne wanda suke sababbi wa Allah tare da 'yan gida ko da ahali, ko wani kasuwanci ne, ko wani zaka buɗe wani abu. Lokaci ne dai na fara abubuwa masu muhimmanci, sai kai nazari. Sai mun haɗa a watan na gaba in ƙara huddo bayanai, in gaya ma wasu abubuwa ne kuma wani shawara za ka yi. Wannan dai iya na Yanayar ne, na Januwari ne. Sai mu taƙaita dangane da wannan buruji na Alƙaus, mu je buruji na gaba, wato Jadiyu 2025. Masu burujin Jadiyu, mun shigo wannan wata da muke biyu ga shi, kaukabin rana yana burujin ku, ku karan kanku, kamar yadda na ta bayani tun farko, yana burujin Jadiyu har zuwa 19 ga wata, wanda zai kamar ingiza ku zuwa himmantuwa da yanayin ya zan yi in yi tsaf, ya zan yi in daidaita abubuwa, yanayin rayuwa ta ya zan saita ta fannin kuɗi, ta fannin mu'amala ta. Kuma za ku iya caccanza a daidai daga farkon wata har 19, caccanza wasu abubuwa da suka ɗan samu matsaltsalu a baya. Duka kuna da damammaki, za ku iya gyara su su koma zuwa masu kyau, kasantuwar tasirin ɗaƙa na kaukabin rana a burjin ku kenan. Bayan 19 ga wata, in kun ribata, in ba ku ribata ba, kaukabin rana zai fice daga nan ya tsallaka gaba zuwa burjin Dalwu kenan 19 ga wata, wanda a lokacin nan kuma ya zo gidan biyunku. Ya gusan bai gusa ba, tunda baitul mal ya zo, lamari ne na umurin na kuɗi zai fara kyautata. Bayan kayi nazari a baya, nan lamari ne na harkar kuɗi, kuma za ka fara yawaita tunani akan Hanyoyin da za su kawo maka ya'ani kuɗi wanda idaf ne, ƙari ne, daɗi akan wanda kake da kogi bai ƙin ƙari. Za ka iya ƙara faɗaɗa harkokin samun kuɗinka a wannan lokaci 19 abin da ya gaba. Wanda akwai tasirin kaukabin Zuhura ha'ilau, wanda shi ma tasirin shi kai kuma kuɗi ko tallafi ko shawarwari ko nau'in da zaka samu kuɗi ne zai ƙara taimaka maka, da shawarwari daga 'yan uwa da makusanta da taimakonsu kuma duka zaka samu wannan. Kuma musamman wanda suke aiki a abin da ya shahi abun hawa da abin nan, tasirin Zuhura zai tallafa musu sosai insha Allah. Ko da ma 'yan kasuwan ne sosai akwai wannan. Murika ya taraja, zai taraju din shi kamar yadda nake ta bayani a gidan bakwai ɗinka kai. To gidan bakwai kuma mu ta dai bayani kai tsaye, ka kula musamman kai saurayi, mai yiwuwa akwai samari ko 'yan mata. Gaskiya lokaci ne kusan wannan tasirin dangane da masu jadi, lokaci ne na yaudara tsakanin samari da 'yan mata. Ka kula, mutum akwai za a iya samun wani ya kusanto da siffar mutanen kirki, kuma yaudara ta kashi ko lalata rayuwa ya kawo shi. Gaskiya sai ka kula. Haka za ka kalle su mutane ne cip cip cip, ku yi nazari sosai. Da sunan soyayya ma wa Allah zai zo, amma kuma abin zai iya juyewa zuwa yaudara. Mu kula da wannan sosai. Da yawa daga cikin masu irin wannan buruji za su samu baƙin mutane wanda a fuska suna da kyakkyawar yanayi, amma a zahiri ba haka ba ne, akwai wani abin a ransu. Sannan iktimalul kamar ranar 14 da iktiranin shi da kaukabin Murika, wannan lokaci ne da yake wata barazana dan tsakanin ka da masoyiya ko alakar ma'aurata. Wannan shi ma mu kula sosai. Akwai wiladatul kamar ranar 29 a gidan biyunka, ma'ana dalwu, gidan kudinka. Mai yiwuwa ka fara wasu abubuwa na harkar kuɗi sababbi da kuma samun shigar kuɗi wanda yake sabo. Ƙarshen watan yana da kyau sosai. Akwai wiladatul kamar kuma a gidan kuɗinka, gidan dalwu, gidan biyunka kenan. So sai mu tsallaka mu shiga dalwu ɗin kai tsaye. Masu burujin dalwu, mun shigo wannan watan a rana tana gidan 12n ku har zuwa 19 ga wata. Saboda haka mai yiwuwa da yawa daga cikin masu wannan buruji, rana sai 19 ga wata za ta shigo burujinku. A yanzu tana gidan 12n ku, za su ke jin yawan kasala, al'amura sun ƙi tafiya daidai, lamarin dai basa tahiya yanda ya kamata tun daga farkon shekara. Amma al'amura za su yi kyau, kuma akwai yanayin jin fargaba da tsoro da ganin abu har yanzu ya ƙi daidaita da dai sauransu har lokacin da dai rana za ta shiga burjinku. Sannan za ka samu wasu na nesantar mutane, nazari ya musu yawa da sauransu. Ranar da lokacin da kaukabin Shamsu shigo ranar ku, to za ku ji yanayi ya koma sabo, dan kamar rayuwa ta koma sabuwa, kamar wanda aka yi wa sammu ne ya warke, zai ji abubuwa duk sun dan sassauya insha Allah. Sannan zai samu damar kyautata rayuwar shi, tsarin shi ma da shigowar shi mutane za ka ga ya dan bambanta, fannin aikin shi duka ya bambanta, kamar ya sauya abubuwa sosai. Sannan akwai Zuhura a biyunka, wanda yanayi ne wanda kuma zai baka damar kyautata harkar kuɗi. Mun ga akwai 'yan matsaltsalu kuma akwai abu mai kyau. Zuhura a biyu za ta kyale-kyalen harkar kuɗi, yanayin yadda za ka yi ka burge ka samo kuɗi, duka wannan abin zai kyautata, da kuma mallakar wasu abubuwa masu muhimmanci. In muka duba kaukabin Murika yana taraju a shidanka. To in muka duba daga 6 zuwa 16, abin da ya kamata ka kula da shi ne nau'in ka na a shidanka ne duka wannan taraju din zai kasance. Shawara ita ce nau'i na kiwon lafiya ka kula da shi, da kuma aunawa tsakanin yin aiki da kuma yin lokacin hutu. Kada ka haramta wa kanka hutu na jiki kenan. In muka duba khususan ranar 14 ga wannan wata, abin da ake buƙata da kai shine nisantar gurare wanda suke da haɗari sosai, saboda tarajo ɗin nan da kasantuwar Murika a Sultan ɗin duka zai kasance a gidan shidan ka ne mai wannan baitin. Sannan akwai iktimalul kamar a burujin Sultan ranar 14. Sannan akwai wiladatul kamar a burujinka a ranar 29. To wannan kuma lokaci ne na himmantuwa da ɗora tubalin farko da fara da buɗewar hanya da fara wasu harkoki sababbi ranar 29 ga wata kenan. Afuwan, ina dan mana goga ne, lokacin sallah ne ya dan gabato. Mun zo dalu kenan, daga dalun kuma sai burjin ƙarshe, wanda shi ma yanzu zan mana shi a tattakaice. In In muka tsallako burujin ƙarshe, wato burujin Hutu, mun shigo wannan wata, kaukabin rana na 11n ku, wanda zai taimaka ya tallafa sosai. Kusan ku amfani wannan lokaci a 11n ya ma fiye kasance a 12n, duk da a 12n da ɗan dama dama, amma a 11n ya fi damammaki. Daga nan har 19 ga wata ku kula akan halin da kuke kuma yanzu ya ne za ku yi ku ci gaba. Kun shagaltu da nau'in ayyuka, to ku ci gaba akan haka. Lokaci ne da ya daidai daga har zuwa 19 na samun shahara, samun tsara lokuta, alaƙarka da mutane, duka wannan ka kyautata ta tun wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci. Wanda bayan 19 ga watan akwai ɗan ci baya kaɗan da za su ji a nau'in rayuwarsu. Tasirin kaukabin rana a gidan bayan 19 ga wata a gidan Dalwu kenan, gidan 12n su, za su ji kamar inkifad, wani nau'i na hamzarinsu ya rage, kamar yanayin rayuwa ko mutane ko duniya, abubuwa da yawa sun tsaya kishiyarsu, sun ba su baya. A'a, akwai tallafi na kaukabin Zuhura da yake burujin ku a daidai wannan lokacin, wanda zai ba ku damammaki sosai na samun kuɗaɗe. Wala Allah cikin waccan rayuwa da kuka kyautata a farko farko da mutane za ku samu dama, da kuma hatta harkar soyayya, duka kaukabin Zuhura zai tallafa shigar kuɗin, soyayyan da sauran abubuwa da za su kyautata, duk da cewa akwai tasirin kaukabin Shamsu a gidan Dalwo. Sannan Murika zai yi taraju. Muka takaita dai duk na bayanin a baya. Kai a daga 16 dai misali, daga 6 zuwa 16 a gidan biyar ɗinka ne kai, to zai iya maida ka zuwa wasu al'amurra na baya, ko lamarin harkar kuɗi ko basussuka na baya, ko wasu alaƙoƙi da kai wanda sun riga da sun gabata kuma muhimmai ne. To zai iya maida ka ka koma nazari a kansu, kuma suna da muhimmanci ka nazarta ɗin ka amfana. Sannan Murika zai iktirani da iktimalul qamar ranar 14 ga wata, duka a biyar ɗinka. Abubuwa ne wanda suna da muhimmanci, za a iya samun faruwar so da soyayya da sauran gyara ma'amalar harkar zamantakewa. Akwai wiladatul qamar jadid a gidan 12nka, wato Dalwa, ranar 29 ga wata. A wannan lokuta kuma za ka fara wasu sababbin abubuwa wanda suka kasance waraka ne, kamar yadda ba jimawa, tun ma kafin nisfin na biyu dai, akwai yiwuwar komawa baya akan wasu lamura na baya da ka bari, wanda za ka waiwaye su, ka diba wanda yake buƙatar gyara ka gyara. To a daidai wannan wiladatul qamar ɗin ma lamari ne na abubuwa na baya na waraka. In an ce waraka, za ta iya na lafiyan ne, za ta iya na waraka ne na wasu damfara ko cuta ko wasu al'amura da aka yi suka ci ba daidai ba, ya zama ka samu dama ka gyara su. Kuma za ka samu damar nesanta da wannan matsaltsalun da suka dame ka a baya, saboda al'amarin zai kasance a gidan biyunka ne, a afuwan 12nka ne. Za ka kasance ka nesanta, kuma wilada ce ta kamar ka nisanci wannan matsaltsalun da suka faru a baya, wala'alla ka samu damar gyara su, matsatsalu na baya kenan. To a taƙaice dai, afuwan da Allah masu wannan burji na ƙarshe, wala Allah a darussan gaba in tsawaita muku bayanai don ku amfana. Yanzu ya zo daidai da lokacin sallah ne, shine nake ɗan yi mana a gurguje. Zan taƙaita insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.